Kawai don samun kuɗi ake yin wannan sirrin. Ba a yin sa don samun lafiya. Ba a yin wannan sirrin don samun mijin aure. Ba a yin wannan sirrin don samun zaman lafiya da mai gida. Kawai don samun kuɗi, don mallakar dukiya ta ban mamaki ake yin wannan sirrin. Zan yi bayanin yadda yake yanzu. Kafin mu yi bayani, 'yan uwa a taimaka a yi wa al'ummar manzan Allah sharing. Izinin sirrin a yi wa Annabi salati, mu kuma a yi mana addu'a. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sabi wa man wala wa ma tawfiq illa billah, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da ƙara kasance a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take san da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani. Ana yin sallah raka'a huɗu, raka'a huɗu ake yi. Duk Fatiha ka karanta Suratul Yasin ƙafa ɗaya. Duk Fatiha Suratul Yasin ƙafa ɗaya, raka'a biyu ai sallama, raka'a biyu ai sallama. In baka da haddata, ka buɗe Alƙur'anin ka ka karanta. Idan kuma karatunka bai kai kan Suratul Yasin ba, to ka sa wani ya maka, ko kuma ka karanta a Ƙulhuwa 113 duk a raka'a ɗaya. Idan aka yi sallama a wannan salloli naka raka'a huɗu sallama biyu, za a yi mufitahul amali, salatin Annabi, istighfar, la ilaha illallah a ɗari ɗari. Bayan an kammala, ana karanta Suratul Yasin ƙafa uku. In ka ce bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal qur'anil hakim, sai ka ce me? Ya Fattahu ya Razzaku, innaka laminal mursalin, ya Fattahu ya Razzaku, ala siraɗin mustaqim, ya Fattahu ya Razzaku, tanzilu azizur rahim, har zuwa ƙarshen Suratul Yasin. Duk aya za ka rinka karanta ya Fattahu ya Razzaku. Malam, ka yi wannan aikin na kwana 3 ko sati ɗaya ko sama da haka. Alfarman manzan Allah, in dai talauci ne, za ka yi ban kwana da shi bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Idan wasu alƙawarurruka ake yi maka ba sa cika, za su cika da izinin Allah. Wannan sirrin mujarrabi ne. In ka yarda, ɗan uwa, kai ma ka jarraba. Ko da baka da sha'awar jarrabawa, ka yi wa al'ummar manzan Allah sharing. Idan tasilar ka wani ya fita daga cikin kuncin da yake, kai ma Allah zai fitar da kai. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Na bawa kowa saboda manzan Allah. Haza salam, na barku lafiya.